أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يجيبني حين أناديه، ويستر علي كل عورة وأنا أعصيه، ويعظم النعمة علي فلا أجازيه. فكم من موهبة هنيئة قد أعطاني، وعزيمة مخوفة قد كفاني، وبهجة مونقة قد أراني، فأثني عليه حامدا وأذكره مصبحا. الحمد لله الذي لا يهتك حجابه ولا يغلق بابه ولا يرد سائله ولا يخيب آمله. الحمد لله الذي يجيبني. Ina godiya ga Allah. Wannan hajatul insani ila Allah. Mutum yana bukatan Allah ko ba buƙata? Allah shine mawadaci shi kadai. Duk abin da ba Allah ba yana bukatan Allah. To mutum kuma yana buƙatar Allah subhanahu wataala. Kaman garin nan ba hadari ne ke yaɗuwa ba? A amma laisa ga hadari na so ba matsala yau. To alhamdulillah. Yana cewa to dan ta'abiri a wannan shine darasin mu na shida. Yana cewa godiya ga Allah allazi yujibuni, wanda yake amsa min hina unadihi, duk lokacin da na kira shi. Allah ba ruwan shi kana saba masa, in ka kira shi sai ce labbaika, sai amsa maka. Haka Allah yake. Wa yasturu alayya kullu awratin wa ana a'si, yana suturta min kowace al'aura da kowace tsaraici na, ma'ana aibi a nan da ma'anan aibi, duk wani aibi na yana suturta min a lokacin da nake saba masa, alhali ina saba masa. Wa yu'azzimu ni'mata alayya fala ujazi, yana girmama ni'ima gare ni, ba na sakan ka masa da komai, ba wani abin da zan iya yi, me zaka sakan ka Allah da shi? Fa kam min mawhibatin hani'atin qad a'tani, so nawa yana bani baiwa wadda take baiwa ce mai kwantar da hankali da haifar da farin ciki. Wa azimatin makhufatin qad kafani, so nawa yana ɗauke min nauyin wani babban lamari, wani tashin hankali mai tsoratarwa, amma Allah sai ya kautar da ni daga gare shi, isan mun shi. Wa bahajatin muniqatin qad arani, so nawa Allah subhanahu wataala yana nuna min farin ciki mai ban sha'awa. Fa usni alaiha hamida, da haka ina yaba masa, ina mai godiya. Wa azkuruhu musabbiha, sannan ina ambatan shi da tasbihi. Alhamdulillahi alladhi la yuhtaku hijabuhu, godiya ga Allah wanda ba za a keta hijabinsa ba. Wala yughlaqu babuhu, ba iya rufe ƙofar Allah. Wala yuraddu sa'ilu, ba koran wanda ya tambaye shi. Wala yukhayyabu amiluhu, duk wanda ya burinsa kuma baya yanke kaunarsa. Wannan shine tarjama ta Hausa. Bari ku ji abin da Sayyid zai faɗa, a Sayyid Muhammad Taqi Al-Mudarrisi, a cikin sharhin sa ga Du'a a shafi na 79. Aga ne yana cewa yatajalla zikrullahi subhanahu wata'ala inda ma yadhkuru al-insanu asma'ahu al-husna. Zikirin Allah subhanahu wata'ala yana yin tajalli a lokacin da mutum yake ambatan sunayen Allah masu kyau, asma Allah al-husna, mun yi bayani a baya. Wa yuzakkir nafsahu fi dhati al-waqt, a daidai lokacin kuma mutum yana tuna ma kansa. Me yake tuna ma kansa? Bi itrarihi, da halin kunci da ya shiga, wa da'afihi, da rauninsa, da ainihin rauninsa, rauninsa na zati, idrarinsa na zati, da rauninsa na zati. Mutum yana da raunin zati wanda ba zai iya rabuwa da shi matuƙar shi mutum ne, wannan raunin na tare da shi. In ka goge masa wannan raunin, kana nufin ka janye mutuntakarsa. Raunin zati, tunda yana da bukatuwa zuwa ga mene? Zuwa ga wanda ya halicce shi. Saboda haka wannan rauni ne. Wa hajatihi ila Allah ta'ala, sannan a daidai lokacin yana lakana ma kansa, yana tuna ma kansa bukatarsa zuwa ga Allah. Falau istada al insanu an ya'rifa nafsahu, da mutum zai iya san hakikanin kansa, wa an yasila bi ma'rifatihi li nafsihi darajatan ya'lamu biha, ta kuma yanda zai iya isa da wannan ma'arfa na kansa ya isa zuwa ga wata daraja, ya'lamu biha, da wannan daraja din yana sanin anna kullama asabahu, cewa duk abin da ya same shi min khairin, na alkhairi, fa huwa min Allah, daga Allah ne. Wa ma asabahu min sharrin, da cewa duk abin da ya same shi na sharri, fa huwa min nafsihi, daga kashin kansa ne. Wa ya'lamu biha anna dabi'atahu murtakazatun fi wahal dha'fi, da wannan matsayin da darajar da ya isa, ya gane cewa ɗabi'arsa ta gini ne akan mene? Akan taɓan rauni, taɓo na rauni, wahal, taɓo na rauni, wal adam, da rashi, wal ajaz, da gazawa, wal mene, wal ajal, Haka ne, da kuma gaggawa. Law wasala al-insanu ila hadha al-mustawa min al-ma'rifa, da mutum zai kai kansa wannan mustawan da muka faɗa na ma'arifa, la wasala ila qimmatil ubudiyya, da ya isa zuwa kololuwar bautar Allah subhanahu wataala, wa zarwat ta'ati, haka ne, lahu, da kuma ya kai ƙarshen da'a ta Allah ta'ala. Wallahu subhanahu wataala yuridu an yu'arrifaka nafsak, Allah yana son ya sanar da kai kanka ne, min khilal a'malika salihah, ta hanyar aikinka na kirki yana son ya nuna maka kanka ne kai kanka. Wa idza arafta nafsaka ma'rifatan haqiqatan, in ka san kanka ma'rifa ta haqiqa, sanayya ta haqiqa, fa zalika fa innaka tastati'u an ta'rifa rabbaka aidan, da haka zaka iya sanin mene Ubangijinka shi ma. Imam Ali yana da magana da yake cewa man Arafa nafsahu faqad Arafa rabba, wanda ya san kansa ya san ubangijinsa. Ma'ana kai kanka dalili ne zuwa ga Allah subhanahu wataala, wanda ba sai ka fita zuwa ayatul afaqiyya, ka dawo ayatul anfusiyya suke kira, ka dawo ayatul anfusiyya, haka ne, sanurihim ayatuna fil afaq, haka ne, wa fi anfusihim, a cikin kansu, hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq, sai ta bayyana gare su cewa Allah gaskiya ne. A ya ce ba sai ka kira ta zuwa ga ayatul afaqiyya ba, kai kanka ayatul anfusiyya ma an karawa cikin sa, kai zaka gane kai menene, zaka gane Ubangijinka. Wa bi tabi'i laysat al'amaliyya bi hadhihi sula, ya ce da gaske ne wannan aiki din na ka san kanka ba aiki ne mai sauƙi ba, wannan mun yadda. Kama kad ya tasawwar ba'd an-nas, kaman yadda kila wasu mutane za su ɗauka cewa abu ne mai sauƙi, ce ba abu ne mai sauƙi ba. Iz inna wusul al-insan ila hadha al-mustawa min al-ma'rifa, saboda mutum ya isa ya zuwa ga wannan matakin na ma'arifa, bi hajatin ila amalin kathirin, yana buƙatan aiki mai yawa, wa markazin wa murakkaz, yana buƙatan aikin hada hankali, wa mustamir, mai ci gaba. Walakin kai sai dai ta yaya mutum zai yi wannan aikin har ya isa zuwa ga can? Nastadi'u tahdid al-ijaba, ya ce za mu iya iyakanta ijaba din, min khilal ma jaa fi ba'd al-ahadith, ta hanyar abin da ya zo a cikin wasu hadisai, min cewa annal arwaha khuliqat qabla al-ajsam, cewa ruhin mutane an halice su kafin a halicci jikinsu. Kun san akwai hadisi cewa Allah, kafin Allah subhanahu wataala ya halicci jiki, sai da ya halicci ruhin kowanne, daga baya aka halicci jikin, ruhin ya haɗe jikin. A matakin farko abin da aka halitta shine ruhi. Khuliqat qabla al-ajsam bi alfayyi am, da shi kimanin shekara 2000 halicci ruhin kowanne kafin a halicci jikinsa. Wa annaha kanat mawjudatan fi alam al-ashbah, da cewa wayannan ruhi din sun kasance samammu a duniyar ashbahi. Duniyar ashbahi shi dai ba fatalwa ba, wasu na ce wani suna surata shibah da fatalwa, ma a nan babin hadisi mu ba ma ɗaukan shi da fatalwa, ba shine fatalwa ba, amma al ashbah shine abin da an san yana samu amma samuwan su not very clear. Zaka ji samuwan su wani lokaci, zaka ji alamun samuwan su wani lokaci, amma samuwan not clear, not very clear. To wanda samuwan da bai zama very clear ba, an san yana same amma bai bayyana karara ba, shine shabahi. Wani abu da zaka hange shi daga nesa muna kiran shi shibhu, jam'un sa ashbahu, haka ne? Kana hangen sa daga nesa yana motsi yana zuwa, amma baka san komai ba. To wannan yana halin shibh kenan, shine ma'anan ashbah. To wani rayuka suna alamul ashbahi, tunda su alamul ashbahi mujarrada ne, kamar ruhi, kamar haske mujarrada ne. Wato ko da ka je wurin shibh daga ashbah ka kai hannunka haka, ba za ka iya kama shi ba. Za ka iya ratsa shi amma baka kama shi, za ka iya wucewa ta jikin shi baka kama shi. Misali an ce aljanu jiki ne latifa, za ka iya ratsa jikinsu ka wuce, za su iya ratsa jikin mutum su wuce. In aljani na gudu zai iya zuwa shiga ta jikin ka ya wuce abin shi, ya ratsa ka ya wuce. But amma kai jiki ne, sai ka kauce zaka, in ka haɗu da jiki karam sai ai karo ko gaba da ko wani jikin ya faɗi. Eh, to amma shi aljani ba ka yake ba, an ce lata'if ne su. To samammu latifai wanda ba su zama clearly samun su ba su ne ashbahu. To ruhi haka ya kasance a alamul ashbah shekara 2000 kafin ya halicci jiki. Wa hadha alam, wannan duniya na ashbah, yaktalifu an alamul zari, ya saba ma alamul zari wanda duk raye ya rayu a nan na wasu shekaru kuma. Thumma intaqalta ila alamul zar, sannan ka cira ta, ko kuma intaqalat, wannan al arwahu din suka cira ta, ila alamul zar, zuwa ga alamul zarri, daga alamul ashbahi, farko alamul ashbahi sai zuwa alamul zarri.
Wa min alamin zar ila alamin nasali, daga alamin zar suka cira ta kuma zuwa alamin nasali, shine duniyar tsatso a cikin tsatson mazaje. Wa min alamin nasal tantaqil ila al barzakh, daga duniyar tsatso kuma wanda shine har su zo duniya kuma duk duniyar tsatso ne. To daga nan kuma sai barzahu. Wa min al barzakh ila yawm al qiyamah, daga barzahu kuma zuwa ranar tashin alkiyama. Wannan su ne matakan halittar mutum, haka ne. Wa min yawm al qiyama ila al masir an nihai, daga ranar tashin alkiyama kuma zuwa makoman ƙarshe, imma ila aljannati aw ila an-nari, ko dai aje zuwa aljanna ko kuma a zo zuwa ga ina, zuwa ga wuta. An Ali bin Ahmad, zai kawo ruwaya din daga Ali dan Ahmad, amma da isnadi na ga wannan karan. An Muhammad bin Abi Abdullah, daga Muhammad dan Abi Abdullah. An Muhammad bin Isma'il, ya rawaito daga Muhammad bin Isma'il al-Barmaki. An Ja'far bin Sulaiman, daga Ja'far dan Sulaiman. An Abi Ayyub al-Hazzaz, daga Abu Ayyub al-Khazzaz. An Abdullahi bin al-Fadl ash-Shami, daga Abdullahi dan Fadl ash-Shami. Qala, Abdullahi dan Fadl ash-Shami ya ce, qultu li Abi Abdullah, na ce Imam Abi Abdullah din da aka ce aka idlaqin Abi Abdullah, to yana koma ne zuwa ga Imam Sadiq. Amma idan Imam Hussein ake son a ce, ko wani imami wanda ake kiran shi Abi Abdullah, sai a ce Abi Abdullahi an Abi Abdullahi al-Hussein, inda a babin hadisi ne ko a babin sira ne. Amma an ranar Karbala ne ka ji ana Abu Abdullah ko zaman makin Ashura, ka san wa ake nufi, Imam Sadiq, Imam Abu Abdullah al-Hussein ake tare. Amma a duniyar ruwaya da duniyar da sararin sira, din da aka ce Abi Abdullah kai shura na Imam Sadiq, shine sunan idlaqi ke cira ta zuwa gare shi. Sai ce na ce ma Abi Abdullah alayhi salam, li ayyi illatin ja'ala Allahu azza wa jalla al-arwaha fil abdani, menene sababin da yasa Allah subhanahu wata'ala ya sanya ruhi a cikin jikkuna, ba da kauni hafi malakutihi al'ala, bayan da ruhi sun kasance a malakutin Allah maɗaukaki, fi arfa'i mahallin, a wurin da yafi ɗaukaka? Faqala alayhi salam, sai Imam ya ce, inna Allah tabaraka wata'ala alima, Allah ya san cewa annal arwaha fi sharafiha, cewa ruhi tare da ɗaukakan su, tare da sharafin su, martabarsu, wa uluha, da ɗaukakan su, mata turikat ala haliha, duk lokacin da aka ba su a halin su haka nan, naza a aktsaruha ila da'awar rububiyya, to da yawan su za su fizguya zuwa da'awar rububiyya, duna hukuma bayan Allah azza wa jalla. Faja'alaha bi qudratihi fil abdani, dan haka Allah subhanahu wataala cikin kudurar sai sanya wa'annan ruhohi, ya sanya su a cikin jikkuna, allati qaddara laha fi ibtida'i taqdir, wanda ya kaddara su a farkon kaddarawa, nazaran laha wa rahmatan biha, a matsayin dubi zuwa gare ta da rahama zuwa gare ta. Dubi a nan da fasarar rahama, Allah ka dube mu, ai ma'ana mana rahama ko. Wa ahwaja ba'daha ila ba'd, ya sanya bukatun wani sashi na wayannan jikuna din zuwa wasu. Wa allaka ba'daha ala ba'd, ya rataye wasu a jikin wasu. Wa rafa'a ba'daha ala ba'd, ya ɗaukaka wasu akan wasu. Wa rafa'a ba'daha fawqa ba'd, ya ɗaukaka wasu saman wasu, wancan na baya ƙasan wasu kenan. Ala da fawqa ba'd darajat, ta darajoji ya sanya wasu suna saman wasu. Wa kafa ba'daha bi ba'd, Allah subhanahu wata'ala ya wadatar da wasu da wasu, wato ta hanyar wasu ya wadatar da wasu. Wa ba'atha ilaihim rusulahu, ya aika musu wayannan ruhohi da suka shiga jikkuna, ya aika musu manzanninsa. Wattakhadha alaihim hujjajahum, ya riƙar musu hujjojinsa, mubashirina, wato hujjoji masu mai alaihi salam, imamai mubashirina, masu albishir da annabawan da hujjojin Allah, wa munzirin, masu kuma gargaɗi. Ya amuruna bi ta'atil ubudiyya, suna horo da ayi bauta, wa tawadu, suna horo da tawadu'i da kaskantar da kai ga lima'budihim, ga su ma'budin su shine Allah ta'ala, bil anwa'i allati ta'buduhum biha, ko kuma ta'abbadahum biha, da irin nau'o'in abubuwan da shi ubangijin ya bautar da su da shi, ya ce su bauta masa da shi, shine ta'abbadahu. Wa nasaba lahum uqubat, Allah subhanahu wataala ya tanadar musu uqubobi fil ajili, a duniya, wa uqubat, da wasu uqubobin, fil ajili, a lahira. Wa masubat fil ajili, ya kuma tanadan musu ladaddaki a duniya. Wa masubat fil ajili, ya kuma tanadan musu wasu ladaddakin a lahira.
Haka ne, liyuraggibahum bidhalika fil khairi, dan ya kwadaitar da su da haka ya zuwa ga alkhairi, wa yuzhidahum fi sharri, dan kuma ya wadatar da su daga sharri, su ji ba sa buƙata. Wal yubzilahum bi talab al ma'ash, dan ya dora musu neman rayuwa, wal makasib, da abun duniya. Fa ya'malu bi zalika, sai su aiki da haka, aw fa ya'lamu, sai su sani, bi zalika, da haka, annahum biha, da cewa da waɗannan jikukkuna da suka shiga marbubin marbubuna, su waɗanda ake yi wa shugabanci ne ake gudanar da lamarinsu, ba su isa su gudanar da lamarinsu ba. Su kuma gane cewa su wa ibadun, su bayi ne makhluqun, waɗanda aka halitta. Wa yaqbalu ala ibadatihi, ta yadda za su karɓi ibadar Allah subhanahu wataala, fa yastahiqu bi zalika na'im al-abadi, da haka sai su cancanci ni'ima ta har abada, wa jannatul khuldi, da aljannata dawwama. Wa ya'manu min an-nuzu'i ila ma laysa lahum bihaqq, sannan kuma su aminta daga fisguwa ya zuwa ga abin da ba su da haƙƙi a kansa. Wannan shine zancen Imami Ma'sum. Yace sun maƙala alayhi salam, ci gaba. Sannan Ma'sum ya ci gaba da cewa: ya Ibn al-Fadl, ya kai dan Fadlu, inna Allah tabaraka wa ta'ala ahsana nazaran li ibadihi, Ubangiji ya kyautata duba ya zuwa bayansa, minhum li anfusihim, fiye da yadda suke duban kansu. Ala tara annahum la tara fihim illa muhibban lil uluwi, baka gani ba, baka gani daga cikin su sai dai mai son ɗaukaka, ala gairihi, ya ɗaukaka akan waninsa, hatta annahu yakunu minhum liman qad naza'a ila da'awar rububiyya, har daga cikin masu son ɗaukaka akan wasunsu akwai wanda ya fuzgu ya zuwa da'awar rububiyya din. Wa minhum man naza'a ila da'awar nubuwa, daga cikin su akwai wanda ya fizgu ya zuwa da'awar annabta bi gairi haqqiha, ba tare da haƙƙin annabtan ba. Wa minhum man naza'a ila da'awar imama, daga cikin su akwai wanda ya fizgu ya zuwa da'awar imama bi gairi haqqiha, ba tare da haƙƙin ba. Zalika ma yarawna fi anfusihim minan naqas, wannan fa tare da abin da suke gani na daga kawukansu, minan naqas, na daga naqasa suna ganin makansu, wal ajaz, da kasawa, wal da'fi, da rauni, wal mahanati, da wulaƙanta, wal hajati, da buƙata, wal faqri, da fakiranci, wal alam, abin da suke gani makansu na radadodi, haka ne, wal munawaba, da masifu masu sauka, minan na'iba, munawaba yani minan nawa'ib, nawa'ib jam'u na'iba, yani musiba, tashin hankali, haka ne, wal munawaba, da masifu, alaihim, akansu, wal mautul galib, da mutuwa wanda take galaba, lahum, akansu, wal qahiru li jami'ihim, kuma mutuwa wadda take galaba, take zama qahira akansu, tafi ƙarfin kowa. Ga sunan ba wanda ya fi ƙarfin mutuwa har yau. Ba ka gani duk da wannan da suke gani, amma kuma masu da'awar rububiyya da masu da'awar nubuwa da masu da'awar imama, ba ka gani duk da haka? Yaya inda ba a sa su haka nan ba, ba amintar da su ba? Yace an amintar da wasu da yawa ne saboda haka. Ya ibn al-Fadli, inna Allah tabaraka wa ta'ala la yaf'alu bi ibadihi illa al-aslah lahum, Allah baya aikata da bayansa sai abin da yake shine yafi kyau gare su. Wala yazlimu an-nasa shay'an, Allah baya zalunta mutane da komai, walakin an-nasa anfusahum yazlimun, sai dai kansu ne mutane da kansu suke zaluntar kawo kansu, Allah baya zalunci. Wannan yana cikin Bihar al-Anwar, mujalladi na 57, shafi na 133. Zancen shi ya kare na Ma'asumi. Shek yana cewa ta'kidu ala qira'atil adiyal ma'thura, ta'kidi akan karanta addu'o'in da suka zo daga bakin ma'asumai salamullahi alaihim, innama huwa min ajali an tatahawwala ruhul istiqlal. Wannan yana faruwa ne saboda ruhi na jin yanci da kadaici. Mutum yana jin ruhin istiqlali, ko ruhin istiqlali ɗin nan da ke tattare da mutum, wa shu'ur bil istighna, da shu'urin da yake ji na cewa na jin wadata, wa dughyan, da shu'uri na jin dagawa, ila ruhil ubudiyya. To dan a ɗaukaka mutum ne zuwa ruhin ubudiyya. Kuma ma'ana addu'a da ya zo ma'asuri in kana karantawa, waƙiya da addu'o'in da suka zo daga manzon Allah, musamman daga bakin imamai suka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, da wanda su suka faɗa da kansu, in kana karanta zaka ji yadda yake fitar da kai daga wannan duniya yake kai ka wata duniya ta ma'anawiya. Yana nuna kaskancin ka da buƙatuwar kai zuwa ga Allah, da wadatuwar Allah subhanahu wataala, da buƙatun komai ya zuwa ga Allah, da Allah shine wanda ya gata da gwamnati. Wato in mutum zai ɗauki fikin wannan addu'o'in din masu rai, suna sauya mutum ne, kamar yadda wannan yake faɗa, daga irin jin ɗagawa, daga irin jin ɗaukaka da sauran abubuwan da jin ya isa shi mustaqilli ne, ya zuwa mene? Ya zuwa ruhin bauta.
Da kaskantar da kai ga Allah, wa zilla wal ihsas bil hajati ila Allah, da jiyar da mutum cewa yana buƙata zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wala shakka anna al-ubudiyyata wa dhillata lillahi subhanahu wataala na an takhtalifu anha amama al-khalq. Babu shakka kan cewa ubudiyya da kaskantar da kai ga Allah ta'ala ya saba a gaban talikai, da irin wannan a ce a gaban talikai ne, a gaban talikai ne sai ya zama wulaƙanta ne, amma a gaban Allah sai ya zama ɗaukaka ne. Kaskanci a gaban Allah ɗaukaka ne, amma kaskanci a gaban talikai shi kuma ne wulaƙanta ne. Haka ne, banda tawalu, ba tawalu muke tadi ba. Da haka take cewa wal ubudiyyatu lillahi izzun, ubudiyya ga Allah ɗaukaka ne. Wa dhillu amama Allah subhanahu wa ta'ala fakhrun, kaskanci a gaban Allah subhanahu wa ta'ala ban alfahari ne. Wa istida'u Allah ginan, neman Allah ya baka shine istida, neman Allah ya ba da shine wadatuwa. Lidhalika naqra hadhihi al-maqtu'a min du'a al-iftitah. Dan haka muke karanta wannan sashi din na addu'ar iftitah, yana alhamdulillahi allazi yujibuni hina unadi fa ana da'ifun amama Allah. Ma'anar ni rarrauna ne a gaban Allah, dan haka ina gode ma Allah wanda yake amsa min a lokacin da na kira shi. Wato ni rarrauna ne a gaban Allah. Wa ahtaju ilayhi fi kulli shu'uni, ina bukatan Allah dinka sha'anoni na. Wa hina ma unadihi alqahu mujiban, haka ne, duk lokacin da na kira shi sai in same shi yana ne an samu. Wa yasturu alayya kullu auratin wa ana asi, yana sitirta min al'aurata a lokacin da nake saba masa. Fa kullu insanin la yakhlu min auratin wa aib, kowane mutum baya rabuwa da aibi wanda shine al'aura, baya rabuwa da aibi wanda ba zai iya bayyana da wannan aibin a gaban jama'a ba, ba kuma ya san wannan aibin a tona shi a gaban jama'a. Waftidahan nasu amama ba'dhum al-ba'd, tonuwan asirin mutane a tsakanin junan su fi duniya, a duniya, ya'ani ajazul insan. Ba ma ganin cewa idan asiri ya tonu sai a ji kunya, wani ma sai kashe kanshi. To ya ce wannan din a kashin kanshi yana nuna mene? Yana nuna ajazawa. Haka ne, yana nuna cewa ajazawa ne, ajazul insani an ta'amul ma al-akhari, cewa mutum gajiyayye ne wurin mu'amala da wasu. Walidhalika kana al-insanu bi hajatin ila an yastura Allahu uyubahu fi dunya. Da haka mutum yana bukatan Ubangiji ya suturta aibobinsa a duniya, wal akhirah, hatta da lahira. Illa annana ahwaju ila satr la fil akhirati minna ila satrihi fi dunya. Sai dai mun fi bukatan Allah ya suturta aibobin mu a lahira fiye da buƙatar mu da ya suturta aibobin mu a duniya. An ce ɗaya kadai za a yi, sai ka ce a tona mun asiri a duniya, ji kunyan duniya din, amma asiri na ya rufu a lahira. Don me? Ga hujjan zai gaya maka. La'anna iz inna iftidaha uyub al-insan wa ta'ariyatahu, domin tonan asirin aibobin mutum da tsaraicin sa fi duniya, la ta'adda da'iratul ijtima'iyya dayiqa, baya ƙetare da'ira ta zamantakewa kuntatacciya. Wanda suke tare da shi ne kawai zai kunyata a gaban su. Haka ne ko ba haka ba? Ba zai kunyata a dukkan duniya ba, ba zai kunyata a dukkan garuruwa ba. Iyaka da'ira takaitaccen da'ira wanda yake raye a cikin iyaka nan ne kunya din yake. Haka ne, allati ya'ishu fiha al-fard, da'irar da mutum yake raye a ciki. Wa hiya ibaratun an adadin mahduda min al-afrad. Wannan yana nufin cewa adadi ne iyakantattu na mutane za su iya zai tono a gaban su. Bainama fi yawmil qiyama, alhali ko a ranar tashin alkiyama, haisu yaqiful wahidu minna, lokacin da ɗayan mu zai tsaya, ma'a mi'atil miliyarat min al-bashar, tare da ɗaruruwan biliyoyin mutane, ɗaruruwan biliyoyin mutane. Ranar da za a tashi ba mutum miliyan, ba mutum biliyan 1 ba ne, ba mutum biliyan 10 ba ne, ɗaruruwan biliyoyi ne, daga farkon halitta har zuwa ƙarshen ta. Yanzu muna nan wurin ba mu san ko mun an kusa tashin duniya ko ba kusa ba, mun sani ko ka sani duniya ta kusa ƙarewa tashin duniya, ka sani? Yas'alunaka an sa'ati ayyana mursaha fima anta min zikraha ila rabbika muntaha. Suna tambayan ka ranar tashin alƙiyama shi za ta kasance. Ba kai da mai ambata ilimin ya kare zuwa ga Ubangiji. Haka ne? To saboda haka nan ka gani yake cewa a ranar lahira biliyarat, mi'atul biliyarat, biliyoyi. Haka ne, miliyarat shine biliyan, ɗaruruwan biliyoyi min albashar na daga mutane, amam Allah, duk sun tsaya gaban Allah ta'ala. Fa inna iftizah al-insan, tonan asirin mutum, wa ta'ariyatahu amama hadha al-adad al-ha'il, Da tsaraitan shi a gaban wannan adadin mai yawa na mutane minan nas, la amrun sa'abun, lamari ne mai wahalan gaske, wa shaqqun lil ghaya, abu ne mai wuyan gaske. Haka ne ko ba ka ba? Kun yadda ko ba ku yadda ba? Abin kunyar ranar lahira a ce Ubangiji zai tona bayansa ala ru'usul ashhad ranar tashin alkiyama. Ba gara mutum ya fuskanci tonan asirin duniya ba? Amma yanzu saboda rashin fahimta, saboda rashin sani, mun koma muna neman rufin asirin duniya tare da tonan asirin lahira. Mun san za a tona asirin ma lahira, sai yanzu ba abin da muke so yanzu rufin asiri. Akan rufin asirin duniya muna tona ma kanmu asiri, muna bijirar da kanmu zuwa ga tonan asirin lahira. Addu'a zai zo yana tunatar da kai waɗannan. Haka ne? Izan idan wannan haka ne, fa nahnu nahmadullah, kenan muna godewa Allah subhanahu wataala ala an yastura auratana, akan cewa ya suturta al'auran mu. Wa hamdulillahi, godiyar Allah yajibu an yatajassad. To ku saurara, godiyar Allah ba da baki ba ne kawai. Godiyar Allah ya kamata ya zama ya tajassudi fil kaffi an ma'asiyatillah, ya zama an gan shi wurin kamewa daga sabawa Allah. Da haka ne yake cewa wa yasturu alayya kullu auratin wa ana asi. Haka ne? Fa satrullahi ta'ala ala al-insan, suturtawan Allah ga mutum yajibu an yatahawwal, ya wajaba ya juya ne ila radi'in al ma'asiya, zuwa ga mai hani akan saban Allah subhanahu wata'ala, walaysa dafi'an, ba mai turawa ya zuwa ga saban Allah ba. Idan sai an sa mana loudspeaker din, sai an dan ƙara shi, dan ba haka nan ba ba za a ji ba. Haka ne? Wa idza lam yakun lil insan imanun wa laysa dafi'an litawakkal fi dhunub, ba zaman to yana tura mu zuwa ga zunubi ba. Allah ya suka mana al'aura kuma sai ya shiga mu, ya kai mu kuma mu ƙara aikata zunubai. Kamata ya a'a wannan ya samu bar zunuban ne. Na yi zunubi Allah ya rufa, na yi zunubi Allah ya rufa. To akwai tunan asirin lahira ai. A duniyar ma ba dole ba ne Allah ya ci gaba da suturta ne. Dan haka nan wa idza lam yakun lil insani iman, wannan ba ka ƙara ba yawa yawa. Idan mutum ya zama yana da imani, ko kuma idan mutum ya zamanto bai da imani rasihun, kafaffen imani wanda ya kafa a cikin zuciyar shi, yamna'uhu anil ma'asiya, irin imanin da zai hana shi saban Allah, fala budda an yamtani alal aqal. To ba makawa dole mutum ya kamu, ya kame alal aqalla daga samawa Allah bil haya'i lillahi, ya ji kunyan Allah ta'ala. Idan imanin mu bai kai mu ji cewa ba za mu saba, mu kame ga saba Allah saboda bai kamata a ce waliyin ni'am naka kana saba masa ne, rufa maka asiri kana saba masa. In imanin mu bai kai haka ba, alal akalla ya zama mu zama masu kunya. Imam Hussein alaihi salam yake ce ma mene? Yake ce ma Banu Umayya da waɗanda suka zo kashe shi a fagen Karbala, ya ce ya ku waɗannan, ya Umar bin Sa'ad da mutanen, idan ban ku zamanto kun yi imani da Allah subhanahu wataala, kuna tsoron sa ba, ku kunu ahraran fi dinikum, ku zama yantattu Allah kalla cikin addinin da kuka yi imani da shi. Ka zama yantacce. Yanzu wannan jinin da zai bi ka cire maka wannan yancin. Ku zama yantattu a rayuwarku fi duniya, ahraran fi duniya, ka zama yantacce a duniya alal aqal. Saboda haka idan bamu da imani rasiki tabbatacce dai zai hana mu saba wa Allah ta'ala, babu maka alal aqalla ya zamanto muna da kunya, muna jin kunyan Allah ta'ala. Allazi yassiru al-uyuba, Allah wanda yake suturta aibobi, wal awrat min al khalaiq, yake suturta al'aurori na dukkan talikai. Du'a ya ce wa yu'azzimu ni'mata alayya fala ujazi, Allah na girmama ni'ima gare ni, fala ujazihi, alal aqalla zaman na jin kunyan shi, shine mafi karanci abin da ya faɗa. Amma bana mishi mujazati, in yi wani sa'ayi alal aqalla akan abin da Allah ya umarce ni na bi shi, akan abin da ya hane ni na hannu. Wallahu ta'ala yubariku lana fi hayatina, shi yake faɗa, sai da yake faɗa. Allah subhanahu wataala yana sa mana albarka a rayuwar mu. Bal kullu juz'in min hayatina huwa ni'matun azimatun min Allah. Duk wani juz'i na rayuwar mu zaka tarar da cewa ni'ima ce mai girma daga ni'imomin Allah. Duk wani juz'i na rayuwa an ka ɗauka, wata ni'ima ce mai girma daga Allah. Azzauja, ni'imar mata, wal aulad, ni'imar 'ya'ya, ni'amun min Allah, dukkan su ni'imomi ne na Allah. Wal izzatu, Allah ya ba mu ɗaukaka, wal hurriyatu, ya ba mu yanci, wal qudratu, ya ba mu iko akan abubuwan da muke iko da su akai. Hiya al ukhra ni'amun min Allah, su ma kansu ni'imomi ne daga Allah ta'ala.
Illa innana bi izai kulli ni'amillahi al'azima la nujazihi. Sai dai tare da haka ba ma ƙoƙarin mu yi mujazati ma Allah subhanahu wataala, bal nuwasil al'aish ghafilin, muna ci gaba da rayuwa cikin halin rafkana min kulli zalika. Kai ka ce Ubangiji bai ni'imta mu da wata ni'ima ba, aka muke raye. Wa yu'azzimu ni'mata alayya fala ujazi, yana girmama ni'ima gare ni, bana sakan kawo da komai. Fa kam min mawhibatin hani'atin qad atani, wata mawhiba wadda take mai sa farin ciki, hani'a guda nawa Allah subhanahu wata'ala ya yi bai wata gare ni ya bani. Wa azimatin makufatin qad kafani, abun tsoro, manya manyan lamurra masu tsoratarwa guda nawa Allah subhanahu wata'ala ya wadatar da ni daga gare su. Bari ku ji abin da ke faɗa, wanda kowannen ku zai iya ba da misali a rayuwarsa. Yace inna mawahib Allah galiban ma takunu wadiha, baiwoyin da Allah subhanahu wata'ala yake yi mana galibi ma suna kasancewa bayyanannu ne. Ya arifu al insanu wa yalmusuha fi ayatihi, mutum ya sani kuma yana iya taba su a rayuwarsa. Wa ahyanan yashkuru Allah alaiha, wani lokaci mutum na gode ma Allah akan wayannan ni'imomi. Inna anna lutfallahi ta'ala al-khafi, sai dai baiwoyin Allah subhanahu wataala, baiwar Allah boyayya, huwa ma yadfa'uhu Allah anil insan, shine abin da Allah yake kore ma mutum min azaimil umur, na daga manyan abubuwa masifu na Allah subhanahu wataala. In ka lura da dan adam a wannan duniya din, da alakarsa da sama, da alakarsa da ruwa, da alakarsa da iska, da alakarsa da doron kasa, fa maulana zaka tarar da cewa dan adam an nan da shi da wayannan abubuwa, an kukkulle shi da wayannan sabuba din, kulle shi da wayannan sabuba din, sun jefa rayuwar cikin hadari ko ba su jefa ba? Fi ayyi lahazatin min al-lahaz, a kowane lokaci daga cikin lokuta mutum wani sababi na iya halaka shi. Kamar yadda mawaki yake faɗa, ta'addaltal asbabu wal mautu wahidun, sababba sun yawa, mutuwa ɗaya ne. Haka ne ko ba haka ba? Duk irin wayannan lamura din, amma Allah subhanahu wataala sai kaga ya baka a raye har ka shekara 50, ka shekara 60, ka shekara 70 a wannan rayuwa. Amma bala'ai da ke kewaye tare da mutum, da in ya zo duniyar nan, lahaza ɗaya ba za ka iya sakin ya rayu ba, lahaza ɗaya ba za ka iya sakin ya kwana ɗaya, saboda rayuwarsa ta ta'allaku da abubuwa masu yawa. Ko jikinsa kawai ka ɗauka, kamar kila shekin nan zai ba mu misali, ba sai na yawaita ba. Yace bayoyin Allah subhanahu wata'ala waɗanda suke ɓoyayyu ne, wa'annan suna kore ma mutum, Allah da su yake kore ma mutum daga manyan lamurra wal akhtar, da hadarurruka. Fal insan mu'radun fi ayyati lahazatin, mutum abin bijirwa ne a kowace lahaza, a kowane sakan nashi, limi'atil akhtar, ɗarurrukan hadarurruka suke kewaye da rayuwar mutum. Haka ne ko ba haka ba? Wal mashakil, ɗaruruwan matsaloli ke kewaye da rayuwar mu. Lil marad, rashin lafiya, alfaqar, fakiranci, alhazima, a danne ka a fi ƙarfinka, almaut, mutuwa. Wallahu ta'ala huwa allazi yadfa'u kulla zalika anil insan, Allah shi yake kora dukkan waɗannan daga mutum. Lahu mu'aqabatun min bayna yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Akwai mala'iku masu hana matsala. Ka san haka kai taliki? Akwai mala'iku a gaban mutum da bayansa waɗanda suke kore masa masifu. Allah ya wakala mutum, su suke kore dukkan matsala da za ta same ka. Allah subhanahu wataala ya haka. Wa likulli insanin adadun min al mala'ika, kowane mutum yana da wani adadi na mala'iku, allazina wakalahumullahu bih, waɗanda Allah subhanahu wataala ya wakilta su a kansa. Wahum bi masabatil har, ko in ka ga dama ka kira hiras, su suna matsayin wa'anda suke gadin sa ne, allazina yafazunahu min at-ta'arrud lil akhtari, wa'anda suke kare shi daga fuskantar hadarurruka. Walau ada kullu wahidin minna ila nafsihi, da kowane ɗaya daga cikin mu zai dawo zuwa ga kansa, la tazakkara asharatil mawarid, da zai tuna wurare masu yawa, allati kada ya ta'arrabu fiha li akhtarin jasima, wanda suka kasance yayi gab da ya fada manya manyan hadarurruka a cikin Allah, amma Allah ya kare. Illa anna yadan ghaibiyya, sai dai wani hannu na gaibu, taimako na gaibu, kanat tunqizuhu, wannan taimako na gaibu shi ya kasance yana cetonsa, wa tadfa'uhu ba'idan min zalika, ita take kore masa dukkan wannan bala'i din nesa. Na gaya muku sati 2 da ya wuce, ranar farko na azumi, Asabar aka fara azumi, ranar zan zo nan gurin, Abubuwa sun cakuɗe sosai. A Kano na yi abubuwa da yawa. Saboda haka nan na je na ba da gyaran mota har kusan azahar. Gyaran motar da ya kamata a gama mun zuwa ƙarfe 10, na yi tunanin kamo hanya dan samu awa 3 na tafiya na hankali yadda na saba, duk da ina dan gudu dama ni, saboda galibi ina cikin hidimomi, za ga 120, 130 wani lokaci, har 140 wani lokaci ina kaiwa. Kawai motar nan ta kauce. An gama yin gyara kenan, ina jin kes ma bai tafi ba, saboda ƙarfe 1:30 ta yi mu. Ina wurin mai gyaran mota a Na'ibawa, ya sake ni ya baro ni na taho. Na ko tako motar nan 140, 150. Ina tafiya kawai taya sai sabule, ya fita daga cikin rim. Tayan baya ne Allah ya sa, ba tayan gaba ba. Da tayan gaba ne da sai dai Allah ya kiyaye. Wannan ma Allah ya kiyaye. Kawai sai na fara yawo. Na kusan shekara 30 na tuka mota, amma ban taba jin wani abu irin wannan ba. Kawai sai ga mota tana haka, ba ni da control a kanta. Wato wani abin Allah subhanahu wataala, gaba ɗaya dama na ba kowa, haguna ba kowa, gabana ba kowa, bayana ne mutanen dan na yi overtaking wasu, bayana ne motoci suke, suna hangen mota ta ta fara yawo suka yi baya, suna da wancan ya zama Allah ya ji rai yanzu. To da speed din da na wuce, da speed din da nake tafiya 140, saboda haka da na nemi birki, na san ba zai taku gaba ɗaya ba, ba hikima ba ne in taka birki. Hankoro na gaba ɗaya in rage speed din motar nan. A ɗabi'ance sai a hankali. Saboda haka yana raguwa a hankali, ina yawo yawon ta ɗaya, biyu, uku zuwa huɗu, baya wuce haka. Da ta ja ni dama ɗaya, ta kai ni hagu biyu, ta ƙara kai ni dama biyu, hagu na uku. Da ta je na huɗu, kawai da ta tashi fusga na ta nan ta fusge ni. To aka ta fusge ni tsakanin ni da jakin baban gidan nan, ga ni kawai ina kallon sa. Sai na koma na riƙe stiyari kawai haka, dama ina da belt, sai na riƙe stiyari kawai ina jiran mutuwa. Sai ƙwaƙwalwa ta ta tafi. Ɗayan biyu ne, ko dai mutu ko kuma a nan wurin zama unconscious, in tashi in ganna asibiti, a gadon asibiti a karerai. To yanzu ɗaliban makaranta wanda suke nan Kaduna suna jira na. Ya za a yi wannan ranar guda wanda ta sababin su nake wannan gudun dan zo kar su daɗe suna jira na. To gaba ɗaya ce ban zo makaranta ba. Sannan program ɗin da muka shirya ɗunguwan, mun zauna da su bala tsawon wata nawa muna shirya wannan program ɗin. A Gombe Malam Bashir ya tafi, Malam Nura ya tafi, sai ranar Alhamis ya tafi Bauchi. Ni zan tafi tsakanin Kano da abin nan, ga tafsiri na a Kano, ga ɗaliban mata suna zama da su a Kano kwana 2, tafsirin kwana 3 a masallacin da wannan zaman ofis da karɓan mutane kwana 2 a sati. A sannan kuma ɗalibai za akwai program na samari na matasa, shi ma an kawo mun, na kuma ba su lokaci, shi ma duk ni na tsara, kusan ni na fi dukkan duk program. Saboda haka wannan program ɗin waya za a yi da su to, saboda rabin su kila ba za a iya ɗaukar nauyin su ba, ma'ana rabin su za su tsaya gaba ɗaya, rabin su za a yi koda ba, amma rabin su za su tsaya gaba ɗaya ba na. Saboda haka wannan shi kadai ya tafi ƙwaƙwalwa ta. Ga jakin baban gidan nan ina kallon sa kawai na tafi, na san zan je in buge shi ne kawai, da ya rage ta za a buga, ina sanar ne. To amma motar ba za ta je ta bugi iyakan nan ta tsaya iyakan nan ba, tunda ni ina gefen hagu ne. Saboda haka tunda ta furge ni za ta kai ni ne ta hada ni da jakin baban gida, ba kuma za ta tsaya haka ba. A ka'ida fijiyo in dai tana gudu to ba ta bugun jakin baban gida a wannan side din, sai dai ta koma can, tsalle take yi, sama take hawa. To kuma rami na tsallake shi, amma wallahi na dubi wannan yadda gaibiya din haka kawai sai ga shi an juya motar gaba ɗayanta. Sai da na kusa wannan abu sai aka juyo ni kawai, sai na kuma ko motar tana bayan ta nake kallon jakin baban gida, kuma ita tana kallon titi. Sannan tsakanin ni da jakin baban gida kamar haka, wannan motar ce nan, nan ne jakin baban gida. Mutane daga can an tsatsallako sun yi fakin motoci, an zo da gudu saboda kura ya tashi. Wanda ke nan kan hanyar da nake sun an zo da gudu, kafin su ƙaru so ni na fito in duba menene ya faru. Tayar baya ta sabule a jikin rif, sai na ji tayar can gefen na gefen dama na kewaya tana fita, tana iska na fita.
Jama'a sun zo ana kai malam, kai ne lafiyan ka ba abin da ya taba ka. Ina jama'a, ya za a tsayar da iskar nan da yake fita? Wannan tayan nan tana fitar da iska. Sai daga baya tukuna su suna faɗa, ni ina faɗa, ya na ga su hankalin su baya dan sai hankali na baya wurin su, kuma ni ake ma wannan baiwa, ni ake ma wannan ƙarancin, bai kamata haka ba. Sannan sai hankali na dawo jikina, sai na kuma inda ya lafiya la wallahi ba ni tabo akwai motar nan ga ta nan, ba wani ƙwarza ne bai shafe da kila za ku ga yanzu ta nan gefen wani bugu, ina jin zan koma daga nan wurin wani mai irin babur ɗin nan a cikin garin Kano yana tafiya a tsakiya, yayi mun yi hon, mun yi hon, ya ƙi ya kauce. Saboda haka ga mota a nan gefe na, ga shi kuma ya ƙi tafiya, ni kuma ga ni na zo wurin shi. Saboda haka dole ne kawai in kauce ma wannan motar haka, shi kuma ya ƙi ya kauce, ya zo ya buga ya kwanta. Shi ma dai muka je asibiti da gyaran babur ɗinsa da menene da aka yi gaba ɗaya 5,000 na bashi. Da na bashi 5,000 ɗin ma sai ce kakka damu, ka tafi abin ka kawai. Da 5,000 bayan na kai shi asibiti na biya 600 kuɗin magani da aka ɗan nannaɗa masa aka yi. Hannu da yake gare shi, ashe ba iya control da wuri, ashe hannu ɗaya ne. To in 'yan sanda sun zo, mai hannu ɗaya bai kamata ya hau babur ba. Saboda haka ya ce mana ai da na ɗauko 5,000 na ce ga gyaran babur da jinya da wane ne, ya ce ai ka tafi kawai, ka tafi abin ka ba komai. Na karɓo yansa na buga masa, ya ce kai ka damu, kai ka damu. Har zo na buga masa, kana lafiya? Ya ce alhaji ba komai, Allah ne ya kaddara kawai. To wannan kenan. Wannan abin da ya faru, 'yan uwa, ku duba yadda gaibiya da malamin nan ke faɗa, wanda ke kewaye da rayuwar mu. Kowannen ku yana da misali kamar haka, kowannen ku yana da wani abu da zai iya bayyanawa a haka, yana da wani misali a rayuwarsa. Na gaya muku nawa ne, amma da zan ba ku dama ku faɗa kuma da za ku gani. Wannan motar suka ce to a tura mu saboda a hau da ita, saboda sai an ɗan haura ne haka. Na hau, na kunna, sai na ji ba ta motsawa, dan kina jiki dama. Sai na zara kidin, sai na ƙara komawa na kunna, na ga wuta biyu ya zo. Haka kenan igiya bai tsitsinke ba. Saboda haka sai na ki kawai ta tashi, ki ɗaya bata tashi ba, na biyu sai ta tashi. Za su tura min mota, da na sa mata giya kawai ta da kanta. Saboda haka na koma kan titin da nake tahowa, haka ne faki. Mota cike take da kaya cikin baya din, aka ɗauko kayan da aka koma da shi bayan sai dama bayan sai din ma akwai kaya. Sannan aka ɗauko jack aka ɗaga da kansu, sannan suka kwance wannan rim ɗin, suka kwance shi, aka ciro wannan taya, aka ɗauki safaya. Kana da safaya? Na ce ina da ita. Aka ɗauki safaya aka sa, suka ɗauko fambel ɗina ya cire, dama ya fara ƙara tsitsi tsitsi tsitsi, dama nan na sauka. Saboda haka ya zare daga jiki. Saboda haka suka ɗauko fambel suka ba, suka ɗauko wata tsohuwar hula, suka ce ga wata hula. Na ce ba tawa bace a wurin inda magana, na ce ba tawa bace hula dai. Sannan suka miƙa mu, na hau na tafi na bara, na wuce tafiya rufa, na kusa Zaria. Ina son sai na zo nan masallacin matafiya ma in tsaya in yi sallah, dan zan sai biredi, ina son sai biredi, sai in sallah, sannan sai in ƙaraso. Duk yadda zan jinkirta ku bai wuce 15 minutes zuwa 30 minutes bayan da na yi lissafi, tunda Asabar ne. Saboda haka na ina tafiya sai na ga ƙwaƙwalwa ta tana ta ce min, me yasa wannan abin ya faru haka, menene? To da wannan jinkirin sallah din, to da lokacin sallah ya tun na can 1:30 nan da zan iya sallah gurin. Ai kai kana naka, Allah na nashi. Dan menene kai kake lissafin wai sai ka je guri kaza, baka tunanin sauran abubuwa? Mutuwa ta zo ba sai samun ka ta lokacin sallah bai fi kamata ka zane ka kai sallah ba, duk da dai lokacin da bai fita ba. Sai ina ta tunanin menene. To ina zuwa daidai wurin wani maraba kudan daga dama haka, sai ne fakin, ana yin wani sabon masallaci a gurin, sun ma kewaye shi da wani gidan mai a can. In ka tsallaka nan zaka tafi kudan. To sai akwai mai faci, sai na tsaya a gurin, sai na ce mishi ya duba mun tayan nan tana fita. Sai kenan sai ya daga, sai ya sa mata ruwa, ya kwakwance ta, ya ce ai ƙasa ne a ciki. Saboda aka yi kwakwance ta, ya cire tayan a jikin rim aka wanke ta, sai ya mayar da ita. Yadda da na ji daɗin wannan, ni kuma na je na yi sallah, ya ce mishi to ai wacce taya ta baya safaya ce, saboda haka ya daga. Amma kafin nan ya duba min wannan, na daga mishi abubuwa, ya ɗauko wannan tayar, ya ɗauko wannan tayar wadda ta fita daga jikin rim. Saboda haka ya zo cire ta, ba ta komai ba, zarewa kawai ta. Saboda haka aka cire ta safaya ta, tunda ba alloy rim ba ne, normal rim ne. Sai ya cire wannan taya din, ita tana da kyau, sai ya maida ta jikin mene, sai ya maida ta jikin alloy rim dina. Ya duba alloy rim, ya ce ba abin da yi, ku yadda da ni, ba abin da ya alloy rim. Ya koma da alloy rim ɗin jiki. Sannan aka koma da waccan taya, ya ce ba abin da ta yi ta ma. Aka koma da ita kan safaya aka dora ta. Sai na hawo mota ta lami lafiya.
Sai dai kawai babu sitiyari, na kashe duk wuta, sitiyari na da ƙarfi saboda babu fambel. Ina zuwa Zaria har na wuce, sai na ga wasu masu gyara dan mazarin nan, sai na ga wani BMW ƙwaya biyu an yi fakin ɗinsu an buɗe wuta. Sai na gane babban abin nan ne, saboda wahalan e-top ce, wahalan fambel, sa fambel ga lokaci ya ƙure. A zahar na yi a can, ban yi la'asar ba. Saboda ga yana ƙara dawowa, sai na shiga wurinsa, sai na ce mun ya samun fambel. Na tafi sallah, kafin gama sallah ya gama sa fambel yana daura. Yana gama sa fambel da biya shi kuɗin sa. Ina kidin mota ta tashi, AC ya burtin rediyo kuma yana aiki. Na kamo hanya, har yau ɗin nan ban je wurin bakanike ba, har yanzu. Har yanzu yau mun kusa ƙarshen Ramadan, ban je wurin bakanike ba akan wannan hadarin har yau. Wannan gyare-gyaren da aka yi kawai dai na sai taya, na cire waccan tayan, sannan na sa an cire wannan safaya an koma da ita a jikin wannan rim din, an sa wata sabuwar taya kuwa. Iyakan abu da nake dan da na ga Malam Nura, sai Malam Nura ya ce a sake taya, wannan tayar ka sake ta, kaga ci gaba da ita. Shi malam da ma ba da ra'ayin ba da haka nan ba, ni da zan ma aje ta safaya to na cire na ba da. To kun gani wannan ba ƙaramin bala'i mutum Allah ya kore ga. Wa kam min makufatin annene wa makufatin azimatin kad kafani. Mai addu'a yana faɗan wannan, kada kewaye da irin wannan abubuwan. To wannan sun fi zubin masaki a gurinka, wanda ka sani banda wanda baka sani ba. To shine malamin ne yake faɗa, yake ce haɗarurruka masu yawa. Ni na baku nawa misalin, in na ce ko wannan ku ya ba da misali goma goma nan zai iya ba da, wanda Allah subhanahu wataala ya kawo da shi. To bari kuma ka ji wani abu da Sheikh zai gaya mana wanda duk ya shafe mu, sai ya zama shine ƙarshe. Yana cewa Allah subhanahu wataala shine yake kore ma mutum irin wannan manyan lamura daga haɗarurruka. Mutum a kowace lahaza zai iya fuskantar hadari, zai iya fuskantar mutuwa, zai iya fuskantar fakiranci, zai iya fuskantar hazima, amma Allah subhanahu wataala shi yake kawar ma mutum da shi. Sai kawo wancan aya, ya ce falikulli insanin adadin min, okay, kowane mutum yana da mala'iku wanda Allah ya sa ashe suna kawar masa da irin wannan matsalolin. Kowane mutum yana da mala'iku, Allah ya wakilta su a matsayin masu gadin sa, suna kare shi daga fadawa daga cikin hadari. Da ɗayan mu zai dawo zuwa ga kansa, zai tuna da adadi mai yawa na hadarurruka wanda ya fuskance shi, wanda da mutuwa zai ke sa mana baku wannan labari din. Amma yadin gaibiya, hannu na gaibi, ya zo ya cece mu, ya fitar da mu, ya kore mana wannan. To ga abin da zai faɗa a ƙarshe, ya zama sai kammala mana addu'a ya rufe. Ya ce kullu tibbul hadith, likitancin zamani yana cewa inna sababa zahira limarad sartan, bayyanannen dalilin cutar kansa, kowane irin kansa ne. Kansa yana da bambanci, akwai ana iya samun kansan fata, ana iya samun kansa, amma yana taɗin na cikin jiki, ana iya samun na jini, ana iya samun na ƙwaƙwalwa, haka ne ko ba haka ba? Yake cewa sababin da ya bayyana na cutar kansa ko wujudu haliyatin fasida fi ayyi mandaqatin min manadiqil jism, shine an samu da wata ƙwayar halitta matacciya, lalatacciya a kowane ɓangare na jikin mutum, wato a wani ɓangare daga cikin ɓangarorin mutum ƙwaya ɗaya tal. Saboda Allah cikin system ɗin jikinmu gaba ɗaya Allah ya yi shi ne cikin ƙwayoyin halitta. Akwai ƙwayoyin halitta a duk jikinmu. To ƙwaya ɗaya sai ta zamanto, in ji wannan shehin, in ji wannan malamin, sai ta zamanto lalatacciya. Taqumu hadhihi al-khaliyya, wannan ƙwayar cuta, ai wannan ƙwayar halitta za ta taqumu bi tawlidil al-mithl, za ta ringa haihuwan irin ta. To inda dama suna hayayyafa, to in ta tashi haihuwa ita ma za ta haihu lalatattu ne, tunda tana da rai amma lalatacciya, za ta haifi irin ta. Fatuhawwil kullal khalaya al-mujawira, to saboda haihuwa da za ta ringa yi na irinta marasa kyau, to sai ta affecting kuma dukkan ƙwayoyin halitta waɗanda suke kusa da ita, su ma sai su juye, sai su zama lalatattu su ma. Abin da ke faruwa kenan. Wahina zaka, a irin wannan lokacin, tattasi'u arruqa, sai ta faɗaɗa, sai ta ringa faɗaɗuwa. Za ku ji an ce kansa a jikin mutum yana yawo, yana girma, yana bazuwa, yana bazuwa. Da yana wani mantika ne na jiki, yanzu ya fara bazuwa, yana yawo, yana yawa, yana shiga wurare da yawa. To sai ƙwayoyin halitta ɗin marasa kyau su dinga faɗaɗuwa, haka ne, ta yadda mene, litashmula masahatan kabira, dan ya mamaye masaha mai girma min aljism na jikin mutum. Sai zamanto adadi mai girma na jikin mutum ya zama Affected da waɗannan marasa kyau din, yastahilu ilajuha. Daga ƙarshe sai zamanto ba za a iya magance wannan cuta din ba ala tib, likitanci ba zai iya magance ba. Don haka idan kansa din ya kai aka je aka samu ana control na wannan ƙwayar cutan, a dakatar da yaduwarta. In Allah ya sa yana mantika din da za a iya controlling ɗinta ne, to har sai mutum ya shekaru da yawa, amma a ƙarshe wannan zai zama ajalinsa. Dan yana ɗaya daga cikin abin da ba a iya maganin sa. Na farko, ba a kashe wannan ƙwayoyin cuta, duk abin da ya kashe ta zai kashe kuma makotanta, zai kashe masu lafiya da duk. Me yasa sida ya zamanto, AIDS ya zamanto ba da magani? Wato an kasa gano maganin sa. Me yasa? Saboda ƙwaƙwalwa ya kasa, kwakwalwar likitanci ya kasa ya samu maganin da zai ratsa ƙwayoyin halitta. Dan dama za a je ne a kashe cuta din dan a raya ƙwayoyin halitta. To ya za ka je ka kashe ƙwayar halitta a tsakiyar ƙwayoyin halitta kuma baka kashe ƙwayar halitta ba? Dama kuma ka je ka kashe wannan ƙwayar halitta ne dan ka ceto ƙwayar halitta. Dan ita ƙwayar cutar ta sida tana zuwa ne sai ta zauna a cikin ƙwayar halitta ta mutum, a tsakiyar ta take rayuwa. To ta yaya za ka ratsa wannan ƙwayar halittar da ake son a ceta, ka je ka kashe wani mai rai ba tare da ka kashe ta ba? Sanadarin da zai kashe wancan ba tare da ya kashe wannan ba, shi ba samu. To shi ma cutan abin nan, tunda ƙwaya ɗaya ne daga ciki yake faruwa, in an iya yin control din shi to sai a yi maganin sa, amma a ƙarshe fa shine zai ajalin mutum, sai dai zai iya tsawaita na lokaci idan likitancin yana shan magani, ana kula da shi, kuma ƙwararru ne. Amma idan ya zamanto ƙwayoyin halitta ɗin suna affecting ɗin, suna haihuwan irinsu, to da sun haifi irinsu suka yawaita a jiki, kuma sai su yi affecting kuma makota. To kuma da sun yi affecting makota, su ma makotan za su yi affecting makota, su ma sun zama marasa lafiya. Su ma wayannan ƙwayoyin halitta su ma za su yi affecting makotansa. To a ƙarshe za su mamaye jiki, sarari mai faɗi na jikin mutum. In suka mamaye sarari mai faɗi, sai ya zamanto ilimin zamani ba zai iya, kuma likitancin zamani ba zai iya magance shi ba. Bana jin kuma likitancin ma al'ada yana iya maganin kan daji, shi suka kira daji ko ciwon daji, haka ne. Saboda haka yastahilu ilaja ala tib wa yudhifu tib al hadith. Likitancin zamani ya kara da cewa inna hadhihi al khaliya al fasida, wannan ƙwayar halitta lalatacciya, hiya mawjudatun fi kulli jismin منذ al-wulada, akwai ta a jikin dukkan samamme tun farkon haihuwa, illa annaha ghayr nashida, sai dai bata da nishadi, li asbabin ghayr ma'rufa biya, da sababban da ba a san su ba a likitancewa, ba a san dalili ba. Haka ya ce, wato kowace jiki ashe akwai ta, idan bata zama ta cutar ba, idan bata zama tana nishadi, idan ta yi nishadi sai ta zama ciwo, in bata yi nishadi ba jiki sai ya zauna yana nan lafiya. Kowane jiki tun haihuwansa yana da wannan ƙwayar halitta, amma wai menene ya sa baya cutarwa ba a sani ba. Shi ma dubul hadisi bai san shi ba, bai san dalili ba yau. Haka ne. Wa ya hadisu ahyanan wa fi ba'd al-ajsam, ya ce yana faruwa a wasu lokuta, a wasu jikkuna kuma, wal asbab ghayr ma'rufa aidan, wannan ma ba a san dalili ba. Me ke faruwa? An tanshida wa tataharraka hadhihi al-khaliyya al-fasida, wannan ƙwayar halitta wadda take lalatacciya, ko kuma waɗannan ƙwayoyin halitta wanda suke lalatattu, su zama suna nishadi, suna motsi, haka ne. Wa taqumu bi ifsad akbar akbar qadar mumkin, yadda motsin su da nishadin su zai iya cutar da, zai iya affecting din adadi mai yawa, haka ne, min al-khalaya al-mujawira shay'an fa shay'an, a hankali a hankali za su yi affecting khalaya din da suke makotaka da su. Idan yanzu mun kai ƙarshe, fa kullu wahidin minna, kowane ɗaya daga cikin mu, muhaddadun, yana cikin barazana, bil isabati bi hadha al, ya iya kamuwa da cutar kansa al-khatir, wanda cuta ce mai hadarin gaske. Wa kullu lahazatin min hayatina, a kowace lahaza ta rayuwar mu, yumkinu an tatahawwala ila lahazati nihaya, wannan lahaza din na iya juyawa ta zama lahaza ta ƙarshe, wal maut, da mutuwa, wa bisardat, da kansa. Lakin Allah subhanahu wa ta'ala, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala, yub'idu kull hadhihi at-tahdidat, yana nesanta dukkan wayannan barazanonin, wa hadhihi al-makhatir, da waɗannan khatarori din, anna, daga gare mu. Allah ke kawar da su. Haka ne ko ba? Hal nahnu nashkuruhu, shin muna gode ma Allah ta'ala haqqa shukur, godiyar da ta cancanta? Yace kalla, mama gode ma Allah da irin godiyar da ta cancanta. Fa kam min mawhibatin hani'atin qad kafani, wa azimatin makhufatin qad kafani.
Wa bahjatin muniqatin qad arani, shine na ƙarshe. Inna kullama fil hayat, duk abin da ke cikin rayuwa, min jamalin, na daga kyau, wa rawatin, da beauty, yutihu Allah lana, Allah ya ba mu ne duk abin da ke cikin samuwa, duk abin da Allah ya halitta, lakum, naku ne. Haka ne, Allah ya halitta muku. Wa huwa dalilun akhar ala da'fi, wannan wani dalili ne akan raunin mu, wa hajatuna ila rahbatihi wa fadli, kuma buƙatar mu ya zuwa ga, yana kuma dalili ne akan buƙatar mu zuwa ga rahmar Allah da falalar Allah. Walakin kai sai dai ta yaya za mu gane haka? Ahyanan hina ma takunu fi sahara, wani lokaci lokacin da zaka zama a cikin sahara, sahara qad tazara'a bizulamin bar, ka kai wuya ta fuskar sanyi da duhu. Na ce mai yan uwa jiya muna karatu da sisters, na ce musu azaba da Allah subhanahu wataala yana kawo aya cewa wasu ya azabtar da su da sanyi. To Allah subhanahu wataala ya azabtar da wasu da ruwa. Alhayat, ranar da babu ruwa kana menene? Ana fita sallah ne, bala'i ya zo, fari. In Allah ya ga dama sai ya yi da yawa, ya yawa kuma sai zama azaba shi da sai ruwa. Sanyi in babu shi zafi za a yi. Yanzu yau ɗin nan da Allah subhanahu wataala ya saukar mana da zafi, ya kake ji? Idan ya saukar mana da ruwa, ya kake ji? Za mu samu ni'ima ko ba za mu samu ba? Mun samu ni'ima. An Allah ya ga dama sanyin sai ta zama azaba wasu mutane da sanyi. Don na san nuna musu yadda sanyi ke zama azaba, na ce kai da kake raya nan baka san yadda sanyi ke zama azaba ba. Amma wanda ya fita ya tafi Turai ya zauna, ko ya tafi wasu ƙasashe irin su Iran, ba dukkan ƙasashe mai irin Saudi Arabia babu snow kamar yadda babu anan, Iraki babu snow kamar yadda babu anan, amma Lubnan akwai snow, ga Malam Mujahid. Lubnan akwai snow a wasu nahiyoyi nake ji, a galibin nahiyoyinsu akwai snow. Sannan Iran akwai snow sosai, da suna da boda da Rasha, kun sani ai, da wasu kuma tare da su. To Rasha akwai snow na la haula wala quwwata illa billah. A shekaran farko da naje Iran, lokacin mun je cikin zafi ne, lokacin dare very short, rana kuma yayi tsawo kamar yau yadda muke rana, amma Iran ya fi yawa, daren gaba da yawa 4 ne. Kaga yini zai zama awa nawa kenan? Awa wajen 20, daren awa 4 zuwa 5, yini awa 15. Yanzu nan muna da yini awa goma sha nawa? Awa 14. Mun ga ya mana yawa, saboda ya kamata ya zama awa 12 ne, awa 2 ko ya ga kara daga cikin dare. Yulijin laila fi nahar wa tulijin nahara fil layl, shi yake faruwa. A ɗabi juz'in rana, yini a sashi cikin dare, wani lokaci a ɗabi juz'in dare a sashi cikin yini. To a Iran ranar da za a fara snow, na dai ga gari kaman haka, yauwa, kaman yadda garin nan yake. To akwai wani fasal da muke kiran shi fasal bahar. Iran na da fasaloli guda huɗu, season guda huɗu. To fasal bahar shine gab da Tabistun. Tabistun kuma a Zamistan, shine kusa da Zamistan ta nan ɓangaren. To saboda haka za ka ga ruwa na sauka, amma ba da yawa ba. Amma akwai irin ɓangaren Fresh Jan, an ce ana ruwa da yawa. Ban lokacin da na je guraren ba ruwa, ba lokacin ruwa ba ne. Nan ne ma ake noman shinkafa fiye da ko ina, irin su Gilan, garin su Abdulkadir Jelani, garin su Gilan sunan wurin. To wannan garuruwa din duk ana ruwa sosai, ana damuna. Saboda haka snow din su ba yawa. Saboda haka akwai kayan noma da a nan ake yin su. Shinkafa ma galibi an fi yin ta a nan, tana san da ruwa yake. Amma suna yin system din da suke su kirkiri yanayi da za su yi ko a wani wuri su shinkafa, saboda gwamnati ta shiga noma sosai, ba kamar nan ba ne za a baka da kanka ka ci kanka. Gwamnati ta je ta siyo a wani wuri da akwai mutane da yawa da suke karuwa in gwamnati ta so haka dai ba ga a to ala kulli hal. To kaga ranar farko da za a fara snow, an shiga fasul bahar, ina ta jin daɗi daɗi garin, saboda mun je wancan tabisun din yini wajen awa 19. It's too much. Dare kana kwanciya nan da nan gari ya waye, kana sa ka faɗa ka kwanta kawai ga jana kira salatu. Kuma ga farkon darasi din da muka je makarantar Farisanci, suka sa mana aji ƙarfe 6 na safe. Iraniya suna da wannan, su sa maka aji ƙarfe 6 na safe, don su masu himma ne, mutane masu himma. Sannan sun yi imani da asuba. Na akwai hadisai da suke cewa albarkatun al'umma ta an keɓe shi da asuba. Eh, haka ne, Allah subhanahu wataala ya albarkaci al'umma ta da asuba, wato albarkatu na sauka da asuba. Da zaka je nema da asuba, to samun asuba ya fi na kowane lokaci. So Iraniya suna fita da sassafe da asuba. Sannan su suna da al'adar su dawo gida su huta. Idan sun fita da safe din ma ba kafin su karya ne, ai shida baka karya ba. To insha Allah suka tafi gida, ai suka tafi aka yi karatu aka yi wani, zuwa ƙarfe 8, 8:30 za su dawo su sha abinci kuma, sannan sai a fita kuma sun karya.
Sai kuma zuwa azahar a dawo. To suna da baccin kailula. In sun yi sallan azahar, sun yi wane ne, in auren aiki ne akwai dan gado da zaka huta, in wane ne haka nan. Saboda haka nan mutane za su koma gida, wasu in kasuwa ne su rufe su je su huta su dan yi bacci, sai zuwa ƙarfe 4, 5, sannan sai kuma kaga duk garin ya fito. Sannan zuwa magariba sai kuma duk garin ya fita, duk kowa na koma gida automatically za ga haka nan. To sannan idan kuma aka koma aka ci abincin dare aka yi wane ne, zuwa kuma ƙarfe 9 na dare kuma duk sai garin ya fito. To lokaci ba sai kusa asuba suke koma can dare tsakiya, idan lokacin zafi ne sai a je ranta ba ruwa su. Naka ce in ba Iran ba, kana kai ka tafi da mota zaka tafi randa ba, amma mutane na nan a randa ba da an yi ma wuraren zama duk sun zo randa ba. Saboda haka randa ba akwai wurin hutawa ciki, in ba akan manyan burane kamar su Tehran sai Isfahan, amma su ƙananan garuruwa kamar su Qom za ga akwai su roundabout, roundabout, roundabout da mutane, banda park park da za a je ana. To ranar da su zai fito kamar wannan condition da ake cikin lokaci zai gana dan yafi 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 haka nan. Ranar da su zai zo da daddare zo, bako bai sani ba. Saboda kawai nawa ya gari in ga maka, na buɗe window dan na ji sanyi. Kawai sai na buɗe window na ga gari gaba ɗaya fari sal ko ina. Dama gidan da nake daga bana gidan haya, to irin kamar daga nan zuwa nan duk gilas ne, ɓangare ɗaya duk gilas ne, labule ne yake rufe shi. To sai na zage shi, ina zagewa na ga gari gaba ɗaya zan fari, na koma shiru na daɗe saboda ban taɓa gani ba. Ban ɗauka zan raya irin wannan yanayin ga yadda ka san mafarki mafarki ko menene ko wani abu da kake gani a fim, yaya haka na ƙara jiya, saboda an rufe ko ina. Da na tashi na fita ƙofar gidanmu, in ka tsoma kafa insha Allah zai kai gwiwa snow. So dole ka koma kawai. So da ran nan snow ya sauka, saboda haka mai gidan take gaya min, idan ita tana sama na take gaya min snow ya sauka, insha Allah za ta yi waya za a turo masu kwashe su, saboda ya fi ƙarfin ɗebewa da hannu. Saboda haka mota za ta zo ta kwashe. Sannan na saman gida ma za mu ji sanyi ya ɗan yawa, insha Allah za a hau sama za a turo shi ƙasa kafin mota ta zo insha Allah. Amma duk da haka ni ma zan ɗan ba da wani abu kaza kaza, na cewa komai. To gari za ka ji sanyi a lokacin da snow ke zubowa, babu sanyi sosai, ba wai babu sanyi, akwai sanyi, dan kamar irin garin kankara na cikin fridge din na lokacin da yake gari, to haka yake sauka, zai ringa zubowa. To idan ya sauka a ƙasa, ya yanke zubowa daga ƙasa, to a lokacin yake zama yadda ka san kankara din. To garin zai zama to under zero, below zero. Kaga dai nan ba mu taba shiga below, na ji ma a nan mun taba shiga below 15 kuwa? Akwai wani nahiya a nan Najeriya da yake below 15? Ai 20 ne daga sama, an jin ko 19 ba mu da shi. Eh, 25 yawa akwai, za ka ga 25, amma su Turai za ka ga akwai inda suke 9, 10, ba lokacin snow ba. Irin su Russia za ka ga hawan lokacin da ake zafi a nan muna wajen 30, 36, su suna 10. Haka ne da Europe ba snow din. To malam, idan ya sauka below zero, in baka fitar da hannun kaka 5 minutes zaka bashi, ba za ka yi haka ba, ya zama kankara. Haka ne. Saboda haka kai ne nan ka sa wani abu nan ka rufe, an ɗaura nan, an sa safan hannu, wanduna uku ne a jikinka, riguna dama akwai rigunan sanyi, haka za ka sa hula, ka sa, ka ƙara ta nan, ka nan ta nan wurin, an rufe nan wurin, ka zama mahaukacin mahaukaci gaba ɗaya ne za ka fito. Hita mota, mota da hita, banɗaki mota an yi hita. Duk inda ka san babu hita akwai da inda da a rayuwa ciki, to bushewa za ka yi. Wasu lokaci idan mutane suka tafi, jini ke zuba, mutanen mu daga nan jini ke zuba a kunnuwansu. Na haka akwai abin da ake ba su sai su sa a kunnuwa, in ba haka ba jini zai zuba, saboda bai saba ba, zai ga jini na zuba. Ko wani dan Ghana da ya tafi Iran, shi yake gaya mun kafin tafi a Ghana, sai yake cewa ai da ya je Iran jini ya dinga zuba a kunnensa, sai da aka ba shi wani abu ya sa a cikin kunnen, sannan ya dakatar masa da zubar da jini. Lokaci a hanci sai haɓo ya zuba saboda sanyin. Iyali na takan sa ruwa a kankara sai ta kai waje, 15 minutes sai ta ɗauko ya zama kankara. Ruwa a kofi sai ta buɗe waje sai ta aje, an jima 15 minutes za ta duba agogo, sai a je a ɗauko sai ya zama kankara. Tana son ta buga waya ta ce ga kankara na sa a waje, gari ya zama kankara. Kana fitsari yana zuba kasa, ba zai gudu ba, yana zuba kasa kankara zai sauka. Dama akan kankara ya sauka, wai ka ga yana gudu ba za ka gani. Haka kenan ashe zaka iya ɗaukan surar azabtarwa da sanyi, saboda akwai mutanen da suke mutuwa saboda sanyi a irin wayannan nahiyoyin, saboda duk tashila tana rayuwa an kawo. To haka nan guguwa, wannan kan ba sai ka faɗa ba. Mu nan ai muna ganin guguwa, yana ɗaya daga cikin garuruwan da muke hangen guguwa, amma fa ba ma ganin guguwa, dan har yanzu ba mu ganin guguwa da take ɗauke mota. Kaga guguwar da take ɗauke mota? Allah ya kare mu daga nan ko. Amma ka san America ana yin guguwar da take ɗauke trailer ce sama da ita, trailer da lodi 35 tons, an loda mata abubuwa ton 35, amma idan abin da ya zo da duk wanda ke cikin Haka Allah subhanahu wataala ke. Kaga azabar Allah subhanahu wataala za ta iya bayyana maka ta nan siga din. So saboda haka nan Allah subhanahu wataala a kowace lahaza yake so ya azabtar da mu, zai iya azabtar da mu. Haka ne? Wani lokaci ina kwance ina kallon fanka, yanci fan Allah ya ga dama ya ce kun fa yakunu, sai ce ta sauko, ta sauko, shi kenan. Wannan fankan tana wuro nan, an ce ta sauko, yanzu casualty za a samu. A haka in ta faɗo ƙasa, casualty za a samu. Wanda Allah ya ce ya zama da rai da rai, wanda babu rai haka za a tafi da shi. Kar ka ɗauka in ka kashe ta shine dabara. In ka kashe ma, Allah subhanahu wataala zai iya saukar da wani abun kuma. Wato ba sai Allah ya saukar da wannan ginin mu gaba da sai zo rufe muna ciki. Allah subhanahu wataala. Saboda ka haɗarurruka nawa Allah subhanahu wataala yake kawarwa daga gare mu. Wa azimatun makufatin qad kafani wa bahjatun muniqatin, abubuwa masu kyau wanda Allah subhanahu wataala ya nuna mu. Muniqatin qad arani kulli shay'in fil hayat fi hal jamal wa ra'atin yudihi Allahu lana. Namu ne Allah ya ba mu duk mai kyau. Wa huwa dalilun akhar ala da'afina. Ko ya kawo mana nan wurin lokacin da kake sahara, duk tazar'an bil zulam wal bar, ka kai wuya saboda duhu, saboda sanyi, wal wahsha da kadaici. Fatara subha ya ta'allaquhu, sai kaga rana, sai kaga asuba kawai ya fajjara ya fito, haka ne? Wa diyahu yaqdumu alayk, sai kaga hasken sahara da duhu, tsoro. Amma yanzu da wannan asuban ya zo, hatta sanyin nan zai tafi ko ba zai tafi ba? Allah subhanahu wataala zai kawo, saboda asuba zai zo da duminsa, rana tana fitowa da duminta, sai kaga haske ya bayyana, ya qaddumu alayka, yana gabato ka. Fa yanfatihu qalbaka, ya buɗe zuciyanka, wa tansharuhu nafsuka. Sannan Allah subhanahu wataala ya haifar maka da inshirahi, haka ne, a cikin rayuwarka. Wa tujaddidu amaluka, ya jaddada burinka. Hadhihi hiya al-bahja al-munika, wannan shine abun farin ciki mai kyau da Allah subhanahu wataala a cikin addu'a, haka ne? War raw'a wal jamal, beauty, jamal, duk abu ɗaya. Wa ahyanan takunu jalisan asaran fi jawin har, wani lokaci za ka kasance a zaune lokacin la'asar a yanayi mai zafi, wa khaniqun, zafin ya kai ƙarshe na makurewa, wa muz'ijin, yana takura ka. Wa fuji'atin tara sama'u qad imtala'at sahaba, fuji'atan sai kaga sama ta cika da mene? Ta cika da girgije. Wa amtarat mataran hasanan, sai kaga an yi ruwa, ruwa mai kyau. Wal jawu akhadha fil bar, sai kaga yanayi ya ɗauka yana yin sanyi a hankali. Na tuna ran da muka fita waje, a ce gari yayi daɗi, alaji, muna alwala a bayan an dan yi ruwa, ka ce gari yayi sanyi, an sha wuyan zafi lokacin, ga sauro ga wani. Fatantaishu wa tagmurka bahjatun munir, sai ka ji ka samu rayuwa, shine tantaish, ka ji ka samu rayuwa, sannan kuma sai ka ji farin ciki mai kyau ya lulluɓe ka. Idan haka ne, fa hunaka lahazat bahja wasurur, akwai lokutan farin ciki da jin daɗi, yagmuru Allahu al-insana biha, wanda Allah ke lulluɓe bawa da shi, li yash'ura annahu bihajatin ila Allah da'iman wa abada, dan ya ji ko da yaushe cewa yana bukatan Allah. Wa bahjatun muniqatin qad arani fa usni alaihi hamida wa azkuruhu musabbiha. Kenan ashe ina gode wa Allah da yabansa, ina kuma yin zikirinsa, ina mai tasbihi. Fa min jihatin usni ala Allah, ta wata fuska ina yaba wa Allah, ai azkuruhu bil khair, ina tuna shi da alkhairin da ya mun, wa ahmaduhu, ina gode masa. Wa fi nafsil waqti ukhra, a daidai wani lokacin kuma, haka ne, a ujri zikrallah ala lisani, ana gudanar da zikirin Allah a harshe na. Wa usabbihahu, in ji ni ina tsarkake Allah, wa unazzihahu, usabbihahu, unazzihahu duk ɗaya, an yushabbiha bil makhluqin, ina tsarkake Allah a cewa ya kamantu da wane? Da makhluqai. Alhamdulillahi allazi la yuhtaku hijabu, godiya ga Allah wanda ba a keta hijabinsa. Hal istata'a ahadun an yasila ila Allah subhanahu wa ta'ala? Shin wani ya isa ya isa zuwa ga Allah ta'ala? Kalla. Fa hijabuhu la tuhtak, hijabun Allah la yuhtak, ba a keta hijabun Allah. Wa huwa masturun fi saradiqat arshihi, Allah subhanahu wa ta'ala yana nan suturce a cikin lungunan al'arshinsa. Wannan da ma'anan ɗaukaka, ba da ma'anan wuri ba. An gane, Allah ya tsarkaka daga guri. Wa bi izzihi wa bi izzati majdihi, da izzar majidin Allah subhanahu wa ta'ala da ɗaukakarsa. Wala yughlaqu babuhu, in ji addu'a, ba a rufe ƙofar Allah. Abwabun nas tughlaq fil layl, kofofin gidajen ku kuna rufewa da daddare, wani lokaci ma da rana, ko ana ruwa, ba da an ba rufe nan ba, da za ana ruwa, tughlaqul abwab, da daddare sai a rufe. Hatta aksar hukumata adalatan, hatta hukumomin da suka fi adalci a doron ƙasa ta liko Makatibaha fi fatarat muayyana, suna rufe ofisoshin su a wani lokaci na musamman. Mutum na da matsala ba zai iya zuwa ba, za a masa adalci in yaje, amma kuma an rufe an tashi. Haka ne ko ba haka ba? Akwai lokutan da ake rufe. Yastadi'u al-insan an yatraqaha fi ayyati lahajatin, afwan, fi fataratin muayyana min al-yawm, a wasu lokuta na rana. Illa anna abwaballahi, sai dai kofofin Allah subhanahu wataala, maftuhatun fi ayyi waqtin min al-awqat, a kowane lokaci daga lokuta. Yastadi'u al-insan an yatraqaha fi ayyati lahazatin, mutum na iya buga ƙofar Allah a kowane lokaci, ya hataji fiha ila rabbi, yake bukatan ubangijinsa. Ba ranar da Allah zai ce kakai mun addu'a, ba wani lokaci da za a ce baka addu'a. Akwai lokacin da aka ce ba a sallah, nafila ba a yi. Haka ne ko baka? Mace akwai lokacin da ba ta sallah dungun, haramun ne ta yi sallah. In ta yi mata yi laifi. Lokacin haila, lokacin jinin biki, haramun ne in ta yi laifi, wato ma'ana ta saba wa Allah. Mai haila in ta sallah ta saba wa Allah. Mu kuma an ce ba ma nafila bayan la'asar ka zuwa magariba. Haka ne ko ba haka ba? Akwai lokacin da baka nafila, baka sallah, amma akwai lokacin da za ka yi addu'a ba? Akwai lokacin da aka ce makaruhi ne kai addu'a? Babu. A kowane lokaci ka buga ƙofar Allah, Allah yana sauraron ka. Ya gayyace ka wurare da dama, dan me zai rufe ƙofarsa? Saboda haka Allah subhanahu wataala zaka iya buga masa ƙofa a kowane lokaci. Ya ta mutum na iya buga ƙofa duk lokacin da ya je na bukatan ubangijinsa. Wala yaghluqu babu wala yuraddu sa'iluhu, sannan kuma ba a koran wanda ya tambayi Allah. Wa hina ma yatruqu al-insana baba rabbih, a lokacin da mutum yake buga ƙofar ubangijinsa, fa innahu la budda an yajida al-ijabatu al-mala'im, zai samu amsar da ta dace. Ba makawa zai samu amsar da ta dace. Wallahu la yaruddu man yas'aluhu wa yad'uhu, Allah baya koran wanda ya tambaye shi ko ya roke shi. Wala yukhayyabu amiluhu, kuma Allah baya a nan, amma ko da sigar majhuli a wurin sharhi muna sa Allah da muna kawo shi. Da haka za mu ce wala yukhayyabu amilu, wala ba zai zama amila ba. Haka ne, saboda yukhayyab ne. Haka ne, saboda haka ba a yanke ƙaunar mai burin Allah ta'ala. Ma'ana la yahtaju al-insanu an yas'ala rabbahu, mutum baya buƙatar ya tambayi ubangijinsa, bal yakfi an ya'mal an ta'amal rabbaka fi qalbika, ya wadata kai burin Ubangijinka cikin zuciyarka. Ma wallo burin kawai sai Allah ya amsa. Hatta tajid Allah inda qalbika al-munkasir, sai da zaka samu Allah a lokacin zuciyanka, a wurin zuciyanka munkasiri. Wallahu yastahilu an yukhayyaba amla, Allah subhanahu wata'ala zai zama mustahili ne ya yanke ƙaunar mai burinsa. Illa haka ne, akwai sharadi. Illa anna sharda huwa allazi huwa Allah tukhadi anna nukhadi anfusana, sai dai sharadin kawai kan mai yaudar kanmu. Wa an yakuna amaluna fillahi wahda, ya zaman to burin mu da gaske ga Allah ne shi kadai, la nushrika bihi ahad, ya zaman to ba mu hada kowa da Allah ba. A lokacin ne zai zaman to mun zama masu gaskiya. In muka zama masu gaskiya, insha Allah za mu samu Allah a inda muka yi tsammanin sa. Walhamdulillahi awwalan wa akhiran, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Amin, amin. Na'am. Sai goban Allah kai mu za mu tashi a na bakwai, al-i'tiqa al-i'timad ala Allah, dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala.